Za ka yi arziki a cikin kwana 5.
Ku ɗau wannan ku gwada. Allah yadda ba za a ji kunya ba.
Na rantsi da wanda kai karan kanka ka yarda shi yayi ka.
Ke shi ku gwada, ba za a ji kunya ba, za ku sha mamaki fiye da yadda kuke tunani.
Wallahi azim sai ka yi arziki kwana 5. Duk mai kokonto, ina so yau wannan bidiyon nan ya ga injini, wallahi azim sai ya fita a cikin kuncin rayuwa. Allah zai baka dukiya, Allah zai baka gida, Allah zai baka abun hawa, sai dai ka dinga taimakawa mutane. Ina son wannan bidiyon ya je kunnen masu kokonto ko kuma wayanda sun yi abubuwa da dama bukatan su bai biya ba. Ina so bidiyon nan dan Allah saboda Annabi.
Saurare shi, ku saurare shi.
Saboda soyayyanku da Annabi, ku yada bidiyon nan gaba ɗaya, duniya gaba ɗaya. Ka samu mutum 20 ka yi sharing saboda Annabi, kai wa Annabi salati, kuma Allah ya kara wa Annabi daraja. Wallahi alazim sirrin nan saboda Annabi ne zan baku. Wallahi alazim duk wanda ya aikata, insha Allahu, wallahi alazim Allah zai fitar da kai a cikin kankani lokaci, kwana 5. Yan uwa, sirri ne na alam nashrah laka sadrak zuwa ƙarshen aya wai larabi ka fargab. Wallahi alazim wannan sirrin alam nashraha duk wanda ya kuskura ya aikata, ka jira kanka, saboda kuɗaɗe ne za su shigo maka, kar ijiyan ɗaukaka ya je ya jefar da kai a wani guri. Wallahi alazim sai kai arziki. Alam nashraha ne kafa 41 za ka yi shi na kwana 5. Kowa ina so wannan bidiyon ya je ya aikata insha Allah. Na baku wannan sirrin saboda Annabi. Allah ya sa kowa ya dace da alkhairi. Ina masu bukatan an jefe su sun rasa yadda za su yi turobura wannan cutan da yake jikinsu, ko kambun baka, ko bakin mutane, ko matsalar nan rariyar hannu, kana fama da shi, kana neman kuɗi sai kaga kuɗi baya zama, ko kana neman wani abu ne wani ya cika maka alkawari.
Saurare shi, ku saurare shi.
Wallahi alazim duk wanda ya ma alkawari sai ya cika, ko zai sa maka wani hannu ne a wani guri. Na rantsi da Allah, ka zo ka mallaki wannan sirrin haɗin sabulu, ko da sila ko babu sila, albarkacin Annabi Muhammadu dangatan Allah, billahi alazim sai kai arziki. 7 days wanka kawai nake buƙata a rana kai. Wallahi alazim wannan sirri ne mujarrabu. Dafayi kake so, farin jini kake nema, ɗaukaka kake so, Allah ya baka. Ka je ka mallaki wannan sabulu. Na baku wannan sirrin saboda Annabi. Duk mai son wannan hadawan sabulu, babu bakin ciki in dai zaka iya hadawa. Mun yi bayani yadda ake hadawa a cikin profile namu. Ka shiga cikin profile ka saurara, ka ɗauka ka haɗa. In kuma hadawan zai baka wahala, ba za ka iya hadawa ba, muna da hadidi duk inda kake, duk kasan da kake, insha Allah za mu turo maka. Ka duba kan profile akwai nambobi, ka ɗauka ka yi kira direct ko kuma ka yi magana a WhatsApp. Insha Allah za turo saƙonka a cikin kankanin lokaci, ko kuma ka kira manager direct. Zan kira number manager. Ko hadidin sabulu kake buƙata, ko turaren wuta kake buƙata, kai dan kasuwa ne kana saka mallaki halittu, duk wanda ya zo ya saya abu a gurin ka gobe dole ya dawo. Ka mallaki wannan hayakin.
Saurare shi, ku saurare shi.
Wallahi azim ina maka albishir, ka turara jikinka ka fita, duk wanda ya zo ya saya abu a gurinka gobe dole dole sai ya dawo gurinka. In ke mace ce, idan kika turara jikinki wannan turaren wutan, wallahi azim zaki samu mijin aure a cikin satin da kika yi. Kwana 3 zaki turara jikinki, kina gamawa ki daga hannu ki fara, "Allah ya Allah, mijin aure nake so, ko ma waye ne." Kin samu. Shi kuma kwalli na mallaka ne, bi ta zai zo ido na idonki. Kowa kike so a duniya na inda ɓangaren mallaka kike ji ko kuma mallaka kake ji, wannan kwalli minti 30 ne, shi da kanshi zai neme ki. Duk abin da kake so ka kira manaja ko kuma ka yi magana nambobi da yake kan profile, ko ka kira, ko kuma ka kira number manaja direct. In kana buƙata emergency zai tura maka a cikin gaggawa insha Allah. 070 86 10 33 71. Allah ya bar mu da Annabi.